Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne ke muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar labaran manyan abubuwan da suka wakana a mako. Inda a wannan makon za ku ji cewa an sami hasarar rayuka sakamakon rikicin Fulani da Hausawa a jihar Jigawa. Gwamnatin jihar Kano ta ce babu wani alheri tattare da sabon ƙudurin dokar harajin Bola Tinubu. Gwamnatin Kenya ta fara bincike kan wani ƙarfe da ya dira a ƙasar daga sararin samaniya. To yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya rattaba hannu kan daftarin kasafin kuɗin jihar na shekarar nan ta 2025, matakin da shine ke kai kasafin kuɗi ga zama doka. Gwamnan dai ya rattaba hannun ne a yayin wani kware-kwaryar biki da aka shirya domin rattaba hannun, inda ya bayyana kasafin kuɗin a matsayin irinsa na farko a tarihin jihar Jigawa. Haka kuma gwamna Namadi ya yaba wa majalisar dokokin jihar Jigawan sakamakon ƙoƙarin da ya ce ta yi wajen kammala nazartar kasafin kuɗin kafin shiga wannan shekara ta 2025. Matakin da ya ce zai ba da damar fara aiki da kasafin kuɗin a farkon shekarar nan. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 6 ga watan Disambar shekara ta 2024 da ta gabata ne gwamnan ya gabatar da kasafin kuɗin ga majalisar dokokin jihar da ya kumshi ayyukan naira miliyan 698 da miliyan 300, inda manyan ayyukan more rayuwa ke da kaso 76 cikin ɗari. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin jihar Jigawa ta ce za ta fara aiki da kasafin kuɗin shekarar nan ta 2025 a ranar 2 ga watan nan na Janairu. Kwamishinan ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na jihar, Alhaji Babangida Umar Gantsane, ya bayyana haka jim kaɗan bayan gwamna Umar Namadi ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin, inda ya ce sun zo da sabon matakin ne domin daidaita tafiyar ayyukan gwamnati a jihar Jigawa. Alhaji Babangida Umar Gansa ya ce duk da cewa suna kan aikin tattara alƙalima dangane da yadda aka aiwatar da kasafin kuɗin shekara ta 2024 da ta gabata, amma yana da yaƙinin cewa kasan ba zai yi ƙasa da kaso 85 cikin 100 ba. A kuma ya bayyana ɓangarorin lafiya da ilimi da kuma aikin noma a matsayin fannonin da za su laƙume kaso mafi tsoka a manyan ayyukan da gwamnatin jihar Jigawa za ta aiwatar a bana. A wani labarin kuma, majalisar zartarwar gwamnatin jihar Jigawa ta amince da buƙatar kashe sama da naira miliyan 595 domin sanya fitilun gefen titi a wasu manyan garuruwa da ke jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Alhaji Sagir Musa, ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar, inda ya ce majalisar ta kuma amince da buƙatar siyo motoci da babura aƙalla 50 domin inganta ayyukan santiri a jihar. Haka kuma ya ce majalisar ta amince da kafa wani kwamiti mai mutane tara domin bullo da tsare-tsaren inganta rayuwar al'ummar garin Majiya da ke yankin ƙaramar hukumar Taura sakamakon haɗarin gobarar tankar man da ta samu garin a bara. Wani mataki da ya zo ne bayan zafafar cece kuce a tsakanin al'ummar jihar, musamman dangane da yadda gwamnatin jihar ta yi amfani da kuɗaɗen da ta karɓa da sunan tallafawa al'ummar garin na Majiya. To har yanzu dai muna Jigawan, inda a makon da muke ban kwanan da shine ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore reshen jihar Jigawa ta yi madalla da sakin shugabanta na ƙasa, Alhaji Bello Bodejo. Wannan dai na kumshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Alhaji Kabiru Umar da Bantu ya rattaba wa hannu, inda kuma sanarwar ta roki al'ummar Fulani da su kwantar da hankulansu, musamman ganin yadda babbar kotun tarayya ke nuna adalci a shari'ar. Dibantu ya kuma bayyana al'ummar Fulani a matsayin wata al'umma mai sauƙin sha'ani da kuma biyayya ga doka. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka sami hasarar rayuka da dama sakamakon rikicin Fulani da Hausawa a yankin ƙaramar hukumar Megan jihar Jigawa. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin jihar Kano ta ce babu abin da sabuwar dokar harajin da gwamnatin Tinubu ta bullo da ita za ta yi wa talaka illa ƙara masa talaucin. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka ta bakin mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo a matsayin wani ɓangare na jawaban shiga sabuwar shekarar nan ta 2025 a birnin Kano, inda ya ce gwamnatin Kano na adawa da kudirin. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da zaman tankiya ke ƙara zafafa a tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi dangane da ƙudurin da bayanai suka tabbatar da cewa zai fifita yankin kudancin Najeriya ne. Mahukunta a Kenya sun fara gudanar da bincike kan wani ƙarfe mai nauyin kilogiram 500 da ya sauka a ƙasar daga sararin samaniya. To da dai hukumar lura da sararin samaniyar Kenyan ta ce karfen wani burbushi ne da ke jikin na'urar harba kumban sararin samaniya, sannan ta ce bai da wata barazana. Sai dai kuma hukumar ta ce tana ci gaba da bincike bisa ka'idojin ƙasa da ƙasa domin gano daga gurin da karfen ya fito.
Wannan dai ta faru ne a daidai lokacin da Kenyan ke fama da matsalar ɓatan mutane, musamman ma matasa, wani abu da ake zargin gwamnatin ƙasar da shiryawa. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.